Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Ruɗin Ƙuruciya. Yanzu ku za mu ci gaba. Daga bayan ta ji an ce zan wuce. Da sauri ta waiwaya ta ga Amin ne abokin Sadiq. Ya kalli Fara na ce, lafiya kuwa, kukan me kike yi haka? Ta yi saurin share hawayenta ta ce, ba kuka ba nake yi ba. Ba kuka kike yi ba? To wannan hawayen fa? Fara ta ce, ba kuka nake yi ba. Ya ce shikenan. Amma tsayuwar me kike yi a nan? Cikin inda inda ta ce dama zuwa ne sai kuma ta yi shiru. Ko akan Sadiq kika zo? Ko sannu bata haɗa ta da abokanayen Sadiq, musamman da ba jituwa suka cika yi ba, suna jin haushinta idan tana zuwa gurin Sadiq ɗin. Amma da sauri ta ɗaga masa kai alamar eh tana buƙatar bayanin sanin inda Sadiq ɗin yake. Ya ce kada yake ce ke ma baya neman ki. Ta ɗaga masa kai alamar eh. Ya ce subhanallahi, ni dai na san mun yi waya da shi wata ɗaya da ya wuce, ya ce min yana ƙauye kuma inda yake babu sabis. Tun daga nan ba mu sake yin waya ni da shi ba. Farhan ta ce ni ya fi wata ɗaya ma ban san me ya samu wayarsa ba, kuma ko da yaushe idan na kira shi wayan shi a kace yake. Amina ce ki kwantar da hankalinki kin ji ko, insha Allah zan bincika miki me yake faruwa da shi, zan je har gidansu in ji inda yake, kin ji ko, zan zo in gaya miki insha Allah. Farhan ta murmushi ta ce to na gode sosai. Ya ce ba komai, je ki aji ki daina kuka amma kin ji ko, jiki a sanyaye. Ta bar ajin nasu jikinta a matuƙar sanyaye. Amin na shiga class ɗin ya samu nasu yana murmushi ya ce kai baba ya ne, ko kai zaka maye gurbin Prince ne? Amin ya ce kai bari Nas, yarinyar nan tausayi take bani wallahi, ba ƙaramin so take yi wa Sadiq ba. Wai ashe ita ma ta fi wata guda ba su yi magana da ita ba. Shine abin ya dame ta, ta zo ajin nan take son ta tambaye ni, kunya ma ta hana ta. Na zai ce to shine me, dama wannan har wata soyayya ce, ba da lokaci ba kawai suke yi, soyayyar makaranta ai shirme ne. Aminu ya ce ba kowace soyayya ba ne take nufin shirme, har kuka fa take yi wallahi, ni ta bani tausayi sosai. To kai me naka a ciki? Ya manta da ita, maybe yayi wata ne. Mu da ya san mu kafinta ai bai manta mu ba ko? Ni na tabbata kila wata ya samu shi yasa ya manta da ita. Ai ni ka san mun yi waya da shi, ya ce min yana ƙauye kuma gurin kakanninsa ya je. Amma insha Allah zan je gidansa in ji abin da ya ɓoye Sadiq din har ya sa yarinyar ta shiga damuwa. Na zai ce ai sai kai ta yi, kana da katotan aiki a gabanka. Kamar an jefo ta haka Nazir ya ga Lili a ofis ɗinsa. Ya je lafiya? Dole ka tambaye ni lafiya, haba Nazir, ya kake so in yi ne ni kam dan Allah? Mahaifina ya ce yana so ya ganka, amma kuma kai har yanzu ka ƙi kai wani ƙwaƙƙwaran motsi. Ko dai ka daina sona ne ni ban sani ba. Ta faɗi hakan kamar za ta sake mishi kuka. Cikin sanyin jiki ya kalle ta ya ce wallahi Lili ba haka ba ne ba. Ta yaya kike tsammanin zan daina son ki? Kawai wallahi tsoro nake ji shi yasa. Wallahi abin da ya hana ni zuwa kenan. Ban san ya zai karɓe ni ba. Nazir in ka ga dama yau da daddare ka je. Dan na ce masa yau za ka zo. Idan kuma baka ga dama ba shikenan, ina ganin dangantaka ta da kai ta zo ƙarshe. Sai mu rabu tun da hakan kake so. Ta faɗa cikin karayar zuciya. Har ta juya sai kuma ta tsaya. Ta ce idan kuma kai ba za ka je ba, ni sai in gaya masa shi ya zo ya same ka da kanshi. A gigice ce a'a ai ba za a yi haka ba ma. Zan zo insha Allah yau ɗin nan ba sai gobe ba. Ta ajiyar zuciya ta ce da ka taimaki kanka, ta juya ta fice. Dafe kansa ya ce wannan wani irin bala'i ne haka, wace irin masifa ne na jefa kaina a ciki haka. Farhan har ba ta son ta tashi daga makaranta ta koma gida, saboda bata san abin da za ta tarar a gidan ba. Gaba ɗaya ta kuma susucewa, ta zama wata iri kamar ba ita ba. A daren Nazir ya shirya ya tafi gidan su Lili cike da zillumin yadda zai fuskanci mahaifinta da tsoron abin da zai tarar. Don tun a gate aka tare shi, aka kira baban Lili ya ce a kai masa shi guest room ɗin shi. Yana nan a zaune yana tsuma yana rarraba idanu, daɗin Lili ya shigo ɗakin. Da kayan cikin Nazir suka juya. Ganin baban Lili babban mutum ne mai cike da siffar ƙarfi, sannan kana kallon sa kasan ya samu gogewa irin ta rayuwa. Ya nemi guri ya zauna ya kalli Nazir ya ce barka da yamma. Cikin sanyin jiki Nazir jikinsa yana rawa ya ce barka da yamma ran kai daɗe. Kai ne ƙofa ɗin da kake son Lilo ko? Eh ni ne. Me sana'arka? Sannan kuma kai ɗan wane ne? Ni sunana Nazir, ni ɗan Jigawa State ne. Na kammala digiri na.
Ina service ne a Kano. Yanzu aiki nake yi da wata private school kafin in samu wani aikin. Kai ne kake hure mata kunne kenan. Kar ta karatu ta ce aure take so ko? A aron ka ya daɗe ba haka ba. Ka rufe min baki. Ƙarya ƙaryata ni zaka yi kenan? Kana hure mata kunne ne mana. Yarinyar guda nawa take dududunta da za ta yi batun aure tun yanzu. Na tabbata kai ne kake hure mata kunne da kalamanka. Amma yanzu zan tabbatar da cewa an casa min kai sannan a je a watsar da banza. Ka kalli rigar jikinka ma kawai, har kana da ƙwarin gwiwar da zaka tunkare ni ka ce wai kana neman auren 'yata? Me na sama ya ci ballantana ya ba wa na ƙasa. Ya kalli wani soja ya ce, kira min Lilin don ubanta ita ma. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga Lili dan bata ma san Nazir ya zo ba. Ta ce, "Daddy, gani." Ke yanzu dama wannan ne ke hure miki kunnen? Kike cewa ba za ki yi karatu ba, ki aure kike so? To ki buɗe kunnenki da kyau ki saurari abin da zan gaya miki. Babu ke babu wannan mutumin har abada. Ke da aure sai kin kammala digiri. Dama na kira shi ne don in ga ko mutumin banza ne, in sa a koya masa hankali. Amma sai na gan shi a kamile, don haka ba ke babu shi tun talalama. Idan kunne ya ji to jiki ya tsira. Jiki a sanyaye Sana ya miƙe ya nufi hanyar fita. Ya ji zafin abin da baban Lili ya masa, kuma sai ya ji ba daɗi hana shi Lilin da babanta ya yi. To ya zai yi tunda ba shi da damar da zai iya mallakar ta? Ke kuma wuce ki koma ciki sakarya, kin bi kin kalkale, kin bi kyalkyal banza, kin ki ki kama abin da zai fushe da rayuwarki. Kalli sosasshen yadin da ke jikinsa, har kina gaya min wai ke aure kike so, ki rasa ma wanda zaki aura sai wannan. Zaki tashi ki bani guri ko sana gaura miki mari tukunna. Da gudu Lili ta shige tana kuka, bata taba zaton dadinta zai disappointing ɗinta haka ba. Amma sai gashi yayi abin da bata taba zato ba ko a mafarki. Nana kam ta kasa daina kuka har aka yi lesson ɗin ranar bata fahimci komai ba. Ɗakin da aka kai ta ita da wata yarinya ne su su biyu a ɗakin. Komai akwai cikin ɗakin na buƙatar rayuwa. Nana ba ta komai sai dai ta yi wanka ta yi sallah, idan tana sallah sai yarinyar ta yi ta kallonta. Idan yarinyar ta yi wa Nana magana sai dai ta bi yarinyar da ida kawai, don bata cika fahimtar turancin yarinyar ba balle ta gane abin da take cewa. Gashi tana son ta yi wa Nana magana amma Nana ba ta kula ta. Wani abin tana jin abin da yarinyar ke faɗa kaɗan kaɗan amma ba za ta iya mayar mata ba, sai dai kawai ta nemi guri ta zauna ko kuma ita ma ta ƙure ta da idanu kawai cikin rashin sanin abin da za ta gaya mata. Washe gari ya Abba ya koma Najeriya, Sadiq ma ya tafi tasa makarantar, sai dai a hostel yake shi. Sadiq bai sha wata wahala ba dan ya saba zuwa ƙasashen ƙetare. Ya iya turanci sosai, nan da nan ya fara mantawa da halin da yake ciki na damuwa da haushin auren da aka liƙa masa, ya fuskanci sabuwar rayuwar da yake yi a nan gaba. Farhan ta ji sauƙi, sai dai jiki kan babu ƙwari sai idanu a cikin fuskarta. Duk ta yi fayau saboda kuka da damuwa. Bacci dama sai dai in ɓarawo ne ya samu sarari ya sace ta, amma kullum cikin tunani take. Farhan na kwance ɗaki tana matsar ƙwalla tana tunanin anya zancen Abbas ba gaskiya ba ne ba kuwa, Sadiq ba manta ta yi ya barta ba. Abba ta jiyo a tsakar gida yana gaya wa Umma wai sun haɗu a gidan su Huzaifa an karɓi kuɗin aurenta daga gurin iyayen Sunusi ₦25,000, sun ce sun saka watanni 5 masu zuwa. Wani makirin kallo Sunusi ya bi Farhan da shi, amma tai kamar bata gan shi ba, ta miƙe ta fara tafiya. Ke saboda tsabar baki da mutunci baki da ta ido, wato har yanzu baki fasa bin mazan mota ba ko? Kuma dan wulakanci in ganki amma ki nuna kaman baki ganni ba, ki je kamar baki ganni ba ko? Idan har zan bi maza ban ji kunyar Ubangiji ba, kai waye da zan ji kunyar ka? Ai ina ganin kai ma baka isa in ji kunyar ka ba. A fusace Sunusi ya ce wallahi tur da halinki, kuma sai na gaya wa mahaifinki yawon fasikanci kike yi. Ko da yake na sha gaya masa amma ban ga wani mataki da ya ɗauka a kanki ba. Idan tsoronki suke ji ba za su iya tsawatar miki ba, ni dai ba tsoronki nake ji ba, dole ne ki ba abin da nake so. Kalmar fasikanci da ya gaya mata ta doki ranta fiye da kima. Take ta ji jikinta har wani rawa yake yi, ta kalli Sunusi ta ce Allah ya karɓa min haƙƙi na bisa sharrin nan da ka yi mini. Ta yi maganar tana hawaye. Abbas ya fito daga mota ya nufo inda suke da sauri yana faɗin lafiya kuwa me ke faruwa ne? Sunusi na ganin sa ya gane shi. Ya ce to munafikin Allah ta'ala, dama ba tun yau na ga alamun watsewa a tattare da kai ba. Shine da iskancin naka bai ishe ka ba sai da ka ɗauko ta a mota tana matsayin mata aure ko? Sai yanzu Abbas ya gane shi.
Ya kalli inda Farhan take tsaye tana kuka ya ce, Farhan, shi kuma wannan wane ne shi da yake kiran kansa da sunan mijinki? Shine zaɓin iyayena, wai shi suke burin sa aura mani. Yana nuna musu shi na Allah ne, amma kullum yana jifa na da miyagun furuci barkatai waɗanda babu sanin ya kamata a ciki. Sannan tana gama faɗin haka ta juya da sauri ta nufi hanyar gidansu. Ƙarewa Sunusi kallo Abbas ya tun daga sama har ƙasa, ya kalli kayan jikin Sunusin kamar ɗan gudun hijira. Bai ga inda Sunusi ya dace da Farhan ba. Sunusi ya ce, ƙare mun kallo da kyau, ni ne dai zan aure ta. Bakin ciki ya hana Abbas magana sai shiga cikin gidan Hajiya da ya a fusace. Hajiya tana zaune tana kallon TV. Ta ga Abbas ya faɗo ko sallama babu. Kai ya akai? Na ganka haka kana ta huci sai ka ce wani kumurcin maciji. Bai iya magana ba sai ci gaba da gwagwagwa da numfashinsa da yake yi. Sai da ya sauko dan kansa sannan ya ce, wai dama da gaske kike aure za a yi wa Farhan? Dan ƙaniyarka na saba yi maka wasa ne, me ya faru to ka faɗa haka? Na zaci wani mutumin kirki za a aura mata, ashe wani sakaran yaro ne haka, wani shashasha da shi wanda magana ma bai gama iya yin ta ba, wai shi za a aura wannan yarinyar. Ni wallahi ina gani Hajiya kamar ba su dace fa da juna ba. Tunda Abbas ya fara magana Hajiya take kallon sa kuma tana karantar yanayinsa. Sannan ta zare gilashin fuskarta ta ce, ya salam, gaskiya ni ma na yi mitar haɗa aurenta da wannan yaron. Yarinya san ba ajinsa bace ba. Duk da shi mutum ba abin kyama ba ne ba, kuma arziki duka na Allah ne, amma kyakkyawar yarinya mai nutsuwa da sanin ilimin addini irin wannan rasa wanda za a bata sai wannan, wallahi da gidan hutu ta dace ba gidan wahala ba. Abbas ya tsaki ya ce, ni wallahi ji nake yi kamar in kai iyayenta ƙara hukumar right, wallahi gabaki ɗaya ba su san abin da ya dace ba. Buɗe baki Hajiya ta ce, kai ƙyale ni, raba kanka, akan me zaka kai su ƙara su da yarsu? Kafa ka manta su suka haife ta kuma su za su yanke hukunci a kanta. Yarinyar nan ba ta son mutumin nan wallahi. Sun san illar haka kuwa? Idan mutum baya son mutum ta ya za a samu zamantakewa mai kyau a tsakaninsu? Yarinyar da ta farfado da kyar kamar za ta mutu saboda damuwa, shine yanzu suke so su ƙara mayar da ita cikin halin da ta samu kanta a baya. Hajiya ta ce, to rufe ni da duka Abbas, tunda ni ce zan mata auren. Ko dai kishi kake yi ne ma ni ban sani ba. Naga kana neman ka zage. Abbas ya sassauta muryarsa ya ce, Hajiya ni fa likita ne. Ina hangewa iyayenta abin da zai iya faruwa ne a nan gaba. Iya faruwa akan yarinyar nan ni gani nake kamar abin bai dace ba. Mutane masu irin ɗabi'arta na zurfin ciki da damuwa, a damuwa tana iya kashe su ba tare da an farga ba. To ni dai ba ni da ta cewa akan wannan batun tunda dai su suka haifi 'ya'yansu. Abin da za mu yi mata nan shine kawai mu taya ta da addu'a Allah ya bata mafita akan lamarinta. Abbas ya ce, Allah dai kawai ya kyauta wallahi. Allah ya ba su ya ta gari, amma za su yi dalilin shigarta wani yanayi a banza. Ƙarshe Hajiya sai bin Abbas ta yi da idanu kawai tana kallon sa saboda yadda ya zage yana ta surfa bala'i akan Farhan. Kai ka ce ya santa ko kuma wata danginsa ce. Farhan kuwa da sauri ta wuce gida ta yi sa'a ba kowa a tsakar gida, tana zuwa ta yi cilli da jakarta ta faɗa kan katifa ta rintse idanunta tana jin yadda zuciyarta ke bugawa. Da tsananin ƙiyayyar Sunusi, so take ko bacci ta samu ta yi, amma abu ya gagare ta. 'Yan kwanakin nan san ba ta samu ta yi bacci, sai dai ta yi ta juyi, in ta gaji ta canja kwanciya ko kuma ta miƙe ta ɗaura alwala ta kai wa Allah kukanta. Yanzu dan Allah kai ma yaya Faruk tafiya za ka yi? Kai da ke zaune a kusa da Faruk yana shan titi magana ga shagwabe. Ya mana tafiya zan, me zan zauna muku? Kaga ta ce, wallahi tallahi zan yi kewa ka, gidan nan zai mun ba daɗi da yawa, ba auta kuma kai ma babu kai. Dariya Faruk ya ce, ai sai ki ta missing ɗin Sadiq, dama shine daidai ke. Ni ko ban ga dalilin da zai sa ki missing ɗina ba. Ai na saba da rashin sa a gidan nan yanzu, amma gaskiya sai na fi missing ɗinka. Faruk ya ce, ba wani nan, kya ma faɗi gaskiyar da take ɓoye a ƙasar ranki. Kai wallahi da gaske nake Allah kuwa. Murmushi ya kuma yi mata mai ƙayatarwa ya ce, wannan yabo haka ko dai wani abin kike buƙata ne Kairat? Kairat yasa kike wannan abin. Shikenan ba zan yabe ka ba sai yana buƙatar wani abu. To ai shikenan, godiya nake yi Kairat. Kai ba za ka yi missing ɗina ba? To. Gani nan dai ban sani ba ko zan yi ko ba zan yi ba. Dan shiru tai ta zuba masa idanu tana kallon sa. Miƙewa yana murmushi ya ce, to kai ki damu, ni kan ni ma zan yi kewarki sosai. Yi maganar tare da ficiya daga falon yana murmushi ta bi bayansa da kallo. Ji take tamkar ta sanar da Faruk cewa son shi take yi, amma ta san ko da ta gaya masa ba lalle ya karɓe ta banda ita kuma ba za ta karɓi hakan ba. Gashi yana ta shirye-shiryen tafiya, ta rasa yadda za ta yi ta ɓullo wa al'amarin.
Ko ma dai menene, ya kamata ta sanar da shi kafin ya sa kafa ya bar Najeriya. Kusan duk bayan sati 2 Steve yake zuwa wa Nana visiting, ya kawo mata provision, saboda ba komai na abinci ake bata ba. Ba a bata abin da ya wuce tea, fruit ko kuma chips, sai kuma biredi, saboda suna amfani da naman alade. Ita Nana bata san dalili ba, bata damuwa da yadda ake bambanta ta gurin cin abinci. Da safe ta sha tea da kwai kawai, sannan ta da tarkacen da aka haɗa mata, sannan ta wuce makaranta. A haka rayuwa ta dinga tafiyan mata cikin wani irin yanayi wanda har yanzu ta gagara sabawa da shi. Ya kira Abba ya gaya masa ci gaban da aka samu game da karatun Nana, sannan ya bata wayar. "Abba, ya na wuni?" ta faɗa cikin Hausarta. Abba ya amsa mata. A'a, Abba ya ce, "A'a, Turanci zaki dinga yi mani don in fahimci cewar kina gane karatun ko kuma ba kya ganewa." Dariya Nana ta yi ƙasa ƙasa duk da halin damuwar da take ciki. Sannan ya ce, "Ya kike, lafiya makarantar, Nana?" "Lafiya ƙalau, Abba. Ya su Faruk da Mother da su Anti Jidda?" "Duk suna nan lafiya ƙalau. Ai last week na je gidan Inna, ta ce in gaishe ki." Nana sai da kwalla ta tara idanun ta jin cewar ya je gida ya ga innarta. A hankali ta ce, "Ya jikin Hakimi?" Ya ce, "Jiki alhamdulillahi." To, daga haka Nana bata ƙara cewa komai ba. Ya ce, "Ko kina so ki yi magana da shi ne?" Kunya ta kama ta, ta kasa cewa komai don bata san amsar da za ta bawa Abba ba. Ta san yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ɗauke mata duk wata damuwa da take shirin damunta. To akan me yasa za ta buɗe masa cikinta wanda ta san ba lallai ne ya shiga cikin yanayi mai daɗi ba? Dole zai damu. Hakan yasa ta shiru bata ce komai ba. Dan numfasawa Nana ta yi, bata sake cewa komai ba. Abba ya ce, "Dan Allah Nana, ki kwantar da hankalinki, kin ji? Ki yi ta karatunki, ki yi abin da ya kai ki." Nana ta ce, "To Abba, zan yi." Can ya ƙara cewa, "Amma komai yana tafiyan miki yadda ya kamata?" Ta ce, "Eh Abba, komai yana tafiya daidai." "Ba komai, ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, kin ji? Ki yi karatunki da kyau. Steve ai yana kawo miki kayan abinci ko?" "Eh, yana kawo min duk sati 2 sai ya zo ya gani sannan ya bani kayan abinci." "To alhamdulillah. Ya ɓangaren addinin ki, babu wata matsala da kike fuskanta?" "Ba wata matsala, ina addini na, babu ruwansu da ni, kuma suna bani dama ta." "To alhamdulillah, ki kwantar da hankalinki, ki yi karatunki, wata rana sai labari, kin ji ko?" "To Abba, na gode sosai, a gaida su mother." "Za ta ji insha Allah. Faruk ma ya kusa tafiya masters ɗinsa. Gidan zai zama sai momo kaɗai." "Allah sarki, ya Faruk, a ce yana gaishe shi. Allah ya ba da sa'a kuma." "Amin ya hayya ya yanzu an jima ko Nanata suka yi sallama. Mother da ta shigo ɗakin tun ɗazu ta kalle shi ta ce, "Da wa kake ta waya ne har yanzu sai fama murmushi kake yi?" "Ni da Nana ne. Na ji daɗin yadda ake yabanta, tana ƙoƙari sosai a makaranta. Na jinjina wa ƙoƙarinta sosai sosai. Shi yasa abin ya burge ni har na gaza ɓoye murmushi na. A 'yan watannin nan a ce ta fara gane karatu abu ne da ya kamata a ce ya burge ni. Yarinya tana da ƙoƙari sosai, sannan a yanda nake gani kamar tana da wata baiwa da take ɓoye da ita ta saurin ɗaukar karatu." Dawa baki mother ta yi, ta yi masa shiru, ta ci gaba da abin da take yi, don ko sunan Nana ita san ba ta san ji. Sadiq yana zama a campus a makaranta, yana da abokanaye da ƙawaye kala-kala. Gashi suna a team ɗinsu na ƙwallon ƙafa na makarantar, ga competition da suke yi na gym. Gaba ɗaya ya canza kamar wani baƙin bature, ya tara uban gashi, kullum cikin kashewa gashin kansa kuɗi yake. Amin har baya son ya haɗu da Farhan saboda yadda take bala'in bashi tausayi, dan da sun haɗu take expecting samun wani information daga gare shi akan Sadiq. Ya je gidansu Sadiq sau biyu, amma tun a gate ake sanar da shi cewar Sadiq ɗin ma baya ƙasar gabaki ɗaya. Wannan al'amarin shine ya matuƙar ɗaga masa hankali. Amin ya shiga damuwa don bai san yadda zai iya fuskantar Farhan da wannan abun ba. Amma ya san ya mata alƙawari zai bincika mata inda Sadiq ɗin yake. Yau ma a library suka haɗu shi da ita, duk da ba karatu ne ya kai ta library ɗin ba, ta je ne don ta keɓe kanta daga cikin mutane, ta zauna inda suka saba zama ita da Sadiq, ta yi tunaninsa sosai ba tare da wani ya takura mata ba. Aminu ya zauna a kujerar gaban Farhan ya ce, "Sannu, ina fatan ban takura miki ba." Ta ce, "La, ba komai." Ya ce, "Na san na miki alkawari akan zan bincika miki inda Sadiq yake. Wallahi zuwa na biyu gidansu, amma tun a gate ake ce mun baya nan.
Na ga an canza musu mai gadi, da wancan ne mun saba sosai, na san zai bari in shiga cikin gidan ko lambarsa ne ya samo min, amma wannan san ba mu saba da shi ba, balle har ya bani labarinsa. Amma dai ba zan gaji ba, zan ci gaba da bincikarsa insha Allah, kin ji ko? Farhan ta ce la ba komai, kakka damu, haka ma wallahi na gode sosai, Allah ya saka maka da alkhairi. Ya ce la ba komai, karki damu, ki kwantar da hankalinki kin ji, na san duk inda yake shi ma kina cikin ransa kuma zai dawo gare ki da yardan Ubangiji. To shikenan, Allah ya sa. Ya ce insha Allah. Tana library har aka tashi daga makaranta, ta tashi ta tafi gida, ta je ta tarar da Umma ta dawo daga kasuwa. Ta yo siyayya kayan kicin. Ga Adda Maryam ta zo suna ta dudduba kayan da Umman ta siyo. Adda Maryam tana ganin Farhan ta fara ranga da kuɗa wai ga amaryarsu, murbishin yaƙe ma kasa ƙaƙalo shi ta yi balle ta yi wa Adda Maryam, kawai ta shige ɗakin ta ba tare da ko gaishe ta ta yi ba. Shirye-shiryensu kawai suke yi na biki, yayin da hakan ke baƙanta wa Farhan rai. Babu wani karsashi a tare da ita ko ɗauki da amare ke yi a tattare da ita. Duk da Adda Maryam ta san Farhan ba mai magana ba ne ba, amma ta yi mamakin yadda Farhan ɗin ta ƙi kula ta. Sam duk rashin son maganar Farhan tana hira da Adda Maryam, amma wannan karan ta kasa yi. Farhan haushin Adda Maryam take ji sosai don tana ɗaya daga cikin waɗanda suka ba wa maganar nan wata muhimmiyar rawar da za su iya tattaunawa a kai. Abin yana matuƙar damunta sosai. Masauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa.